Abada sai da ke, tarko na tsallake, wanda yake ja da ke, ni ko ba zan bar shi ba. Har abada, har abadan da'iman, har abada abadan, har abada abadan, har abada, har abada da'iman, har abada, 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 har abada sai da ke, tarko na tsallake.
Yawwa, ko ke ba? Ni fa kin ga wannan ɓace-ɓacen ran wallahi ba na so. Dan Allah ki sake ranki, ni fa ba maƙiyinki ba ne.
Malam, ba fa abin da ya kawo ni ba kenan. Ba na son mu zo muna wata magana da ba abin da ya kawo ni ba kenan. Ni abin da ya kawo ni kama hanya.
To shikenan, na daina, ya haƙuri.
Da dai yafi.
Wallahi ni ban taɓa zata ma za ki zo.
Ni ma ban taɓa zaton cewa zan zo ɗin ba.
Ko dai ba kowa ba ne zai iya jure tayin rabin miliyan 1, 500,000 a ce za a bashi. Dole ne sai ya zo kowa yi shi.
Malam, ni magana abin da ya kawo mu ko?
Yanzu kina ji? Ki ɗan cirewa.
Dakata da Allah. Kakka soma. In fara jin dumus a hannuna sanar da abin da zai faru ma ya faru.
Haka kike so? To zauna.
Har abada, har abada, har abada.
Zauna, ya haƙuri, zauna. Zauna, zauna mu yi magana. Dan Allah ki sake fuskarki. Ko murmushin ma sai na siya ne. Haba dan Allah.
Malam, don Allah mu yi abin da ya kawo mu, saboda sauri nake akan hanya nake.
To yanzu ya kike so a yi?
Pay before service.
Okay. To, ai na da account ɗinki dama. Lalle yarinya kina buƙatar kuɗi.
Kamar yadda kai ma kake da buƙata ta ba?
Ashe kin je gurin barin danno miki yarinya. Harka iya harka. Wallahi.
Ai kowa yana da amfani.
Yanzu na an kaɗa miki.
Wai ina ta yi ne?
Wallahi ban sani ba, amma ta ce idan bata zo mu yi abin da ya dace.
Ki dai?
Ke fa?
Ni ba zan je rabon gayyatar katin da ba shagali ba.
To ai na ga yadda aka dama haka za mu sha ko?
Ni dai ba zan sha ba don in na sha amai zan yi.
Ashe da mu ake koyi, ku zo da safe ga shayi.
Sunusi ke kira na.
Sunusi?
Na so na ja layi.
Bari an ɗauka in shi.
Hafsa, kin ga ina ta kiran Nabila fa ba ta ɗaga waya na kwata-kwata.
Wallahi cikin take ciwo.
Subhanallahi. Amma dai ta je asibiti ko?
Eh, ta sha magani da sauƙi.
Ayya, to sannu a da yanzu kuna ina?
A'a, ka bar shi ba sai ka zo ba.
A'a, ya kamata a ce ko ba komai na duba amaryar da zan aura, dan Allah kuna ina yanzu?
Wallahi da gaske ka bar shi ba sai ka zo ba, da sauƙi.
A'a, kuna ina? Ina son ganin ta ne yanzu.
Ba damuwa.
Kin faɗa masa muna nan ne?
To ya zan yi?
Amma kin san Nabila ba ta nan dai.
Ya faɗo ko?
Wallahi har yanzu bai faɗo ba.
To amma na nuna miki receipt ai, kuma kin gani sun cire mu.
Sun nuna sun cire maka, maybe zai shigo, amma har yanzu dai bai shigo account na.
Zai zo, zai shigo. Ki amsa mana.
Wala wannan mijin nawa ne da zan aura shine yake ta kira na.
Har abada.
Ok, to gaskiya bai kamata ki amsa ba ka.
Har abada.
Yanzu kina ji?
Har abada.
Inda za a yi, zan iya ƙara danno miki wasu ki kwana.
Har Abada sai da ke, tarko na tsallake, wanda yake ja da ke, ni ko ba zan bar shi ba.
Ango ango. A'a.
Har abada.
Kai tun kafin ai komai ma ka dan fara fresh.
Na sha wahala ne.
To wannan abin ka bayan mu ya isa daɗi ko?
Haka ake cewa.
Ba fa haka kake cewa ba ne, haka ne. Kai yake abin.
Allah ya sa.
Amin.
Harkan nan babu sauƙi.
Sai yanzu ka fara gane babu sauƙi?
Wallahi Mustapha, ka dubi ya ni ya adani na da kuɗaɗe na. Baki ɗaya hidimar nan ta lamushi.
Ta lamushe komai.
To.
Kuma baka yi komai ba.
Aƙalla na yi laifi yayi.
To ka yi laifi baka yi dina ba.
Addina za ta hana aure ne?
Nawa ta hana? Eh?
Mustapha, banda nawa.
Na'am. To Allah ya sa.
Amin.
Kai.
Ah, mu je to ka aje ni.
Okay na.
Kaga, Alhaji Isa, dalar nan fa na san kuɗin ta 560 ce. Na fa sani ko dan kaga bana Lagos. Ni in ba za a siya ba, a ɗauki abin nan ka ba wa Alhaji Sani ya ajiye mu. Ranan nan haka kamun fa. A'a, sun yi su trouble.
Sun shigo.
Eh? Sun faɗo? To alhamdulillah, ciniki ya faɗa ke.
Malam, me kake nufi? Babu abin da zaka ƙara ba ka ƙara mun ko da wani abu?
Wake dan Allah Nabila, yaushe kika zama mai kuɗi ce haka? A'a.
Sanda ka fara maita na a lokacin ne ma na fara maitan kuɗi. Na goge duka lambobinka da suke wayana. Kai ma kuma ina fatan ka goge nawa duka a wayanka. Daga yau babu abin da ya taɓa shiga tsakanin mu, ban san ka ba, baka san ni ba.
Babu?
Eh, babu. Kuma ka kaddara cewa babu abin da ya taɓa faruwa a tsakanina da ni da kai. Baka san ni ba, ban san ka ba.
Gaskiya ba zan iya sawa a raina babu komai tsakanina da ke ba.
Ban gane ba, kamar ya ba za ka iya sawa ba?
Kinga, yanzu dai duk ranar da kika ga rayuwa ta miki zafi, to zan buƙaci mu kasance a irin wannan yanayin da muke yanzu.
Har abada bana fatan ƙara haɗuwa da kai. Ba fa na fatan wannan abin, Nazir. Aure fa zan yi.
To, je ki auren. Kinga, yanzu zan yi baƙo. Amma duk lokacin da kika buƙaci ki gani, to ki neme ni kuma za ki gani.
Har abada ba zan taɓa neman ka ba, Nazir. Na yi alwashi, inda alwashi ce na yi ta.
Har abada, har abada. Ashe da mu ake koyi, ku zo.
Hello Hafsa, kuna ina ne? Dama abin da nake so in gaya muku, ku ci gaba da shirye-shiryen nan da na zo za a je a kama hall saboda na samu wasu kuɗaɗe.
Har abada.
Ya aka yi ne?
Har abada, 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 har abada.
Amma Umaira, a ina Nabila ta samu wannan kuɗaɗen haka?
Kin manta da take da connection?
Connection? Ni ko na ga connection, saboda ga inda ya wurgo ta, ki duba ki ga irin mijin da za ta aura.
Kaddara ke.
Allah ya raba muku da bakar kaddara irin wannan.
Sunusi ne baka kaddara?
Ki a iya tunaninki kina ganin zai iya riƙe Nabila ne?
Ai ba a nan take ba.
A ina take? Ki faɗa min a inda take.
Kin san an ce mace daɗi ba zaunar da ita, haka ma wahala.
Dan dakata dan Allah. Kin ga, ni fa kawai wannan auren nasu na sa kaddara ce, amma bata dace da Sunusi ba wallahi.
Yanzu da kaddara ta riga ta riga fata. Sai mu yi ƙoƙarin canja wannan katin.
Kaddara. Daga wa'azi zuwa shagali ba? Kin ga, tashi mu gudu kafin Sunusi ya zo.
Hafsa, wanda yake faruwa ne?
Ka ga wani abu ne?
Ok, kina nufin duk abin da kika gaya min wasa ne?
Kamar haka.
Hai. Humaira, dan Allah me gaskiyar al'amari, na san ke baki a ɓoye min.
Ba ta jin daɗi. Ta zazzaga bacci.
Har na samu nutsuwa wallahi. Shi yasa idan na kira ta take katsewa.
Kusan haka ne.
Kin ga yanzu na samu nutsuwa ko? Yanzu haka za a yi rayuwar nan abokina. Awa 4 har yanzu Nabila bata kira ni, wannan wani irin bacci ne dan Allah.
Allah ya sa dai ba kai aka kwantar ba kawai.
Ai ka ji kai kuma matsalar ka kenan. Duk lokacin da zan kawo maka magana akan Nabila sai kayan da kai ka gaya min wani abu. Hali ya kul khairan aka ci. Ka faɗi alkhairi ko kai shi. Kullum zan kawo maka magana akan yarinyar nan sai ka yi yanda kai ka gaya min ba Amma da na zo kai ka daina haka da.
To aran ma.
Ita ce kila. Assalamu alaikum. Oga? To ga nan insha Allah. To ga nan Allah to ga nan. To na gode oga, na gode, na gode. Oga ne ke kira na. Mu kai karaka.
Raka kaina.
Nan fa ba nisa.
Su kake aiwa guzuma da kwance uwa kwance kawai tafi rake a wani abin nan. Sai ga mu kulli ka je kawai kai.
To dan kasuwa.
Naji.
Zo na ai kasuwa na.
Eh, na yadda. Sai ka yi professor.
Eh, jirgin yamma ne in Allah ya yarda zan dawo. Eh, kar ka damu sai na zo.
Har abada.
Wai dan Allah kin yi haka ne? Sai wani ɓata rai kike kina ta wani kumbura kamar kin ga wani abinci.
Ila ni in na ganka ƙona mare kake wallahi, haushi kake ba.
Me yasa?
Kawai ban san ganin ka. In na ganka wallahi zuciya na har tashi take.
Ni kuma wallahi Nabila in na ganki sanyi nake ji a cikin raina da daɗi. Kin san wani abu?
Menene?
Saboda ke fa na zo garin nan.
Ai ba zuwan Allah da Annabi kai ba.
Eh, gaskiya zuwan ban kwana ne. Abin da nake so ki gane, gari i gari irin Lagos na bar sabgogi na gabaki ɗaya na taso na tawo danke. Wannan abin da ya kamata ki farin ciki ne.
Kwaɗayinka dai ya jawo ka tun daga Lagos ɗin da ka zo guri na ko malam. Ai ba wai dan ni ɗin ka zo ba. Nazir, ka ji tsoron Allah fa.
A tsoron Allah muna ji.
Ko wanda ya fi ka rashin jin tsoron Allah ne?
To, Allah ya kiyaye.
Ban gane Allah ya kiyaye ba, kana zaune ba za ka tashi ka raka ni ba?
A'a, kin ga ni fa ba zan raka ki ba. Ki sa face mask ta ba wanda zai gane ki, in ba ki da shi in ɗauko miki a jaka.
Wala ka bani wata bazawarar dariya. Har kai kana jin wani kunya banda kunya abinda ka aikata a ɗaki na, wani kunya ka kake wa fita tare a gan mu tare?
A to, wannan kuma da ka bayi kenan.
Damuwar ka ce ba za a saba sai an ji.
Kai, yarinyar nan fa akwai ta fa.
Zaɓin kowa ga faibuluk aka tsira sirrin yankun gida. Allah ya yi ni ma bana na yi musu waƙa ta sabuwa.
Gafai Block ɗaya tilo wajen inganci da ƙwari. Gafai Block wani ƙwararren gidan bulo ne da ke cikin garin Katsina wanda suka ƙware wajen yin bulo mai inganci da ƙwari. Gafai Block ya shahara wajen kawo muku nagartaccen bulo iri-iri. Muna da inci 9, inci 6 har zuwa inci 4. Haka kuma muna da interlock launuka daban-daban masu ƙwari da nagarta. Sannan muna da slab iri daban-daban kamar toilet slab, culvert slab da su soak away slab. Gafai Block muna da culvert rim, flower slab har ma da fesin block. Sannan muna da motocin ɗaukar kaya. Ga wanda ya sai kayanmu za mu kai mai har inda yake a cikin birni da kewayen Katsina. Gafai Block Ingancinsu da ƙwarewarsu ya sa suka sami lambar yabo daga Dangote Cement haɗi da kyauta ta musamman. Gafai Block yana nan akan titin Kano Road kusa da rawun ɗin liyafa daura da Katarda. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓi MD namu Abdullahi Yusuf Gafai akan nambarsa kamar haka: 080 36 03 33 83. Gafai Block, ɗaya tilo wajen inganci da ƙwari. Sai kun zo.
Zaɓin kowa Gafai Block a Katsina, ribar 'yan kwangila. Allah ya yi mu ma bana mai masu waƙa dar sabo.
Har abada sai da ke, tarko na tsallake, wanda yake ja da ke, ni ko ba zan bar shi ba. Har abada, har abadan da'iman, har abada abadan, har abada abadan, har abada, har abada da'iman.
Na shiga uku. Na zan sa kaina.
Alhamdulillah. Yawwa, Malam Sunusi, yanzu me kake so ya shirye-shiryen biki dai tukunna?
To oga, muna ta yi.
Yanzu me kake buƙata ni in yi maka a bikinka?
Tsakanin da Allah oga, duk abin da aka mun na gode, ni bani da wani zaɓi.
Kaga, faɗi da bakinka me kake so a yi maka.
In na ce in faɗa abubuwan suna da yawa. Ni dai na san ka, duk abin da Allah ya ci da ni to a taimaka min.
Ni abin da ya ban mamaki ma, ko ka kai ni in ga amaryan ma baka kai ni ba.
Haka ne oga, zan kawo ma ita har.
A'a, ba sai ka kawo min ba, ita babba ce amarya, ni ya kamata da in je har gida in gaida ita. Kuma abin mamaki, ko pre-wedding pictures ma ni ban gani kun yi ba.
Pictures?
Lafiya kuwa?
Oga, ni ina nike da damar wannan bidiyoyin. Ai wanda wannan lokacin.
Wato da yadda kake a Lagos har yanzu dai a nan haka kake, ba za ka canja ba.
Sai na iya oga, yanayin garin ne kawai.
Kaga dai ci gaba da yadda kake a Lagos.
Amma ba a rasa a hotunanta? Ban rasa hotonta a waya. Waɗan sai in nuna maka sai ka gani saboda wani lokacin ko?
Malam Sunusi, wai tun ɗazu hoton ne kake nema?
Wallahi.
Hoto wanda ya sabo ne a sama yake, ba zai gangara ƙasa ba.
Wallahi oga, ai suna memory na ne ya samu matsala. Duk lokacin da zan duba abu sai ya koma ƙasa, sai in ta wahala.
To kaga ban shi ma gaggawa me muke, ni da zan ganta zahiri me kuma na wani gaggawa. Ga miliyan 1 nan na tura maka. Sai ka je ka yi hidimominka. Idan bas akwai abin da baka gama ba ma sai ka gaya mu.
Miliyan 1 oga.
Kai na wani ai ka fi ƙarfin haka.
Na gode, na gode oga.
Kar ka damu.
Allah saka da alkhairi.
Kar ka damu, kar ka damu.
Kai, amma na ji daɗi wallahi.
Yanzu mu je kan na yi latti.
Miliyan 1.
A'a, Malam Sunusi kenan. Mu je, mu je, mu je.
Allah ya ƙara Insha
Ga jakan nan, ɗauko min ita. Yawwa.
Rintsi wuya ba za ni yashe ki ba. Alƙawarin musan ba zai faɗi ba. Har abada sai
Wow.
Wannan kyauta ce ta musamman na miki.
Na gode sosai sosai da wannan kyautar.
Zan bar shi ba har abada, har abada,
Ina awarwaron da na taɓa siyo miki?
Yana cikin gida.
To gashi na ƙara siyo miki wani.
Da Allah Umma, a fasa auren nan.
A fasa kika ce?
Zuciyar mutum fa ba kaman zuwa shago ba ne da zaka je siyo kati sai ka ji gab da wurin ka ce ka fasa.
Aure na da Sunusi ba zai taɓa faruwa ba har abada.
Har abada.
To bari ki je in gaya miki. Wallahi, wallahi. Idan kin ga an fasa wannan auren, to sai dai in bana raye.